Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin ɗakin watsa shirye-shirye na BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, yayin da ake jimamin kisan wasu manoma a jihar Borno, wasu 'yan ƙasar na ci gaba da yin kira ga shugaba Buhari da ya sauka daga mukami saboda taɓarɓarewar tsaro a ƙasar. Mun tattauna da matan nan uku da suka ƙirƙiri maudu'in rayuwar baƙar fata na da mahimmanci a Amurka. A Najeriya ana ci gaba da jimamin wasu manoma akalla 43 waɗanda wasu mahara da ake jin 'yan Boko Haram ne sun hallaka a ranar Asabar a jihar Borno. Har yanzu kuma akwai mutanen da ba a gano inda suke ba. Wasu rahotanni na cewa yawan mamatan ya zarta hakan nesa ba kusa ba. Shugaba Muhammadu Buhari da ya yi Allah wadai da harin, wanda ya ce na rashin hankali ne. Sai dai duk da hakan 'yan Najeriya na ta kira a gare shi da ya yi murabus saboda taɓarɓarewar tsaro a ƙasar. Daga Abuja ga rahoton Isa Khalid.
'Yan Najeriya da dama dai na ci gaba da nuna rashin jin daɗinsu da kuma rashin gamsuwarsu kan yadda gwamnatin ƙasar take tafiyar da lamuran tsaro bayan wannan hari da aka kai a garin Kwashabe da ke kusa da Zabarmari a cikin jihar Borno, inda aka kashe mutane da dama. Kawo yanzu dai babu tabbaci kan ainihin adadin mutane da suka rasa rayukansu, amma mutane da dama suna kira ga shugaban ƙasar da ya yi murabus, musamman ta yin la'akari da cewa batun tsaro na yaƙi da Boko Haram na ɗaya daga cikin manyan alƙawuran da ya yi wa 'yan ƙasar, kuma da dama suna ganin ya gaza kawo yanzu wajen murƙushe ƙungiyar, ko da shike da ya ɗan samu ci gaba, amma ci gaba da kashe-kashe da ake fuskanta na ɓatawa 'yan ƙasar da dama rai. Wasu kuma suna kiran da ya ainihin sauya shugabannin rundunonin tsaro na ƙasar domin watakila a samu ci gaba. Shi dai wannan hari da aka yi a ranar Asabar, an samu manoma ne da ke yankan shinkafa a gonakinsu a wannan yanki, inda da damansu aka yi amfani da wuƙaƙe aka kashe su, wasunsu ma aka fille kawunansu, kuma ana zargin 'yan Boko Haram ne. Waɗanda suka shaida lamarin na ci gaba da bayyana yadda suka fuskanci tashin hankali.
Jiya da safe mu shida, mutum uku mu sun dafa abinci mun ci, mu mun je ganin kifi. Ko da muka taka, su uku sun taka za su zo gida a saman tudu, mu muna ƙarƙashin kwari. Ko da muka taka kawai gawakinsu muka gani su uku.
Abin da muke nema a mai girma gwamna, a taimaka mana. Muna da matasa, a taimaka mana, a ba mu kayan da za mu je da ma'aikatansu mu je mu yi aikin gonar mu. Shi muke so a taimaka mana. A taimaka mana don Allah don Annabi. Matasan mu za mu shiga daji mu kawo abincin mu.
Yayin da ake ci gaba da zaman makoki da kuma jimami, gwamnan jihar ta Borno Baba Gana Zulum, wanda ya jagoranci ɗaya daga cikin tarukan jana'iza da aka yi na waɗanda aka kashen, ya bayyana wa BBC cewa dole gwamnatin Najeriya ta sauya salo, duk da cewa ana samun ci gaba a yaƙi da Boko Haram ɗin, amma akwai buƙatar a ƙara ƙoƙari wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da zagon ƙasa da yake zargin ana yi a yaƙi da ƙungiyar ta Boko Haram. Sannan kuma ya ce dole ne a ɗauki ƙarin matasa na yankin a sa su a aikin tsaro domin a tabbatar da nasara.
The numerical strength of the Nigerian military, of the Nigerian civil defense and others working in the states,
Sojojin da ke akwai a jihar Borno da 'yan sanda da 'yan ƙato da gora da dai sauransu ba su taka kara sun karya ba.
we need more men.
Muna buƙatar ƙari.
We want federal government to then who should they recruit?
Muna son gwamnatin tarayya ta ƙara ɗaukar mutane.
Let them recruit our own
Wa ya kamata a ɗauka? Matasanmu, saboda su ne suka san wurin.
youth.
Wannan hari da aka kai dai na ɗaya daga cikin hare-hare mafiya muni da aka fuskanta musamman a wannan shekara a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Kuma wannan lamari na Boko Haram na faruwa ne yayin da sauran sassan ƙasar su ma suke fuskantar matsala ta tsaro, musamman sace-sacen mutane domin karɓar kuɗin fansa. Kuma matsin lamba na ƙaruwa kan gwamnatin Muhammadu Buhari na lallai ta cika alkawarin da ta yi na tabbatar da tsaro, in kuma ba za ta iya ba to ta ba da wuri domin wasu su masu gwada irin tasu dabarar. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Za ku iya samun bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To yanzu bari mu duba wasu labaran duniyar. Jagoran ƙungiyar 'yantar da al'ummar Tigray ya ce dakarunsu na ci gaba da fafata a kusa da birnin Mekelle, duk da cewa gwamnatin Habasha ta ayyana nasarar da sojojinta suka yi a harin da suke kaiwa.
Firaminista ya yi ikirarin sojojin Habashan sun karɓe iko da birnin Mekelle a ƙarshen mako. A birnin Tehran na ƙasar Iran an gudanar da jana'izar ban girma ga ƙwararren mai sanin makamin nukiliyar ƙasar, wato Mohsen Fakhrizadeh, wanda aka kashe a ranar Juma'ar da ta wuce. Cikin waɗanda suka halarci wannan jana'iza akwai manyan jami'an sojin Iran da na ma'aikatar tsaro. Iran ɗin dai ta zargi ƙasar Isra'ila da kisan tare kuma da barazanar mai da martani. Ƙashin bayar zanga-zangar rayuwar baƙar fata na da muhimmanci sun shiga cikin jerin mata 100 na BBC a bana, waɗanda suka taka rawar sauyi a shekarar nan. A bana dai zanga-zanga kan wariyar launin fata ta zama sahun gaba. To amma kuma ko ta yaya aka assasa hakan? Mata uku da suka ƙirƙiri wannan zanga-zanga a shafukan sada zumunta sun bayyana mana yadda suka fara wallafa bayanan da suka ɗauki hankalin duniya da kuma fatan da suke da shi nan gaba. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Shekarar nan za ta shiga tarihi saboda dalilai da yawa, to amma ɗaya daga cikinsu zai kasance don zama wata shekara mai ban mamaki dangane da dangantakar al'ummomi a Amurka. Ba ma kawai sake farfadowar ƙungiyar fafutukar sama baƙaƙen fata adalci ta Black Lives Matter ba, bayan mutuwar George Floyd wanda ya mutu a watan Mayu bayan da wani ɗan sanda farar fata ya danne masa wuya da gwiwa yayin kama shi. To amma kuma mun ga zaɓen macen farko jinsin Afirka da India a matsayin mataimakiyar shugaban ƙasa.
Baƙaƙen fatar da sau da yawa akan kau da kai daga gare su sosai, sau da yawa suke tabbatar da su ne ginshiƙin dimokuraɗiyyarmu.
Don haka, ga shugabannin ƙungiyar ta Black Lives Matter ya kamata wannan ya kasance wani lokaci na kyakkyawan fata. To amma waɗanda suka ƙirƙire ta da na yi magana da su a wani ɓangare na shirin Mata 100 na BBC sun ce darussan baya sun sa sai dai sun gani.
A zamanin gwamnatin Obama, mutane na cewa muna da shugaban ƙasa baƙar fata. Lokacin nuna wariyar launin fata ya wuce, me kuma kuke wa ƙorafi? Sai muka ce a'a, har yanzu akwai matsala, ana kashe baƙaƙen fata. Kuma sabon lafazin da zai kasance ga al'ummar wannan zamani shine rayukan baƙar fata na da muhimmanci.
A fili take ƙungiyar na kallon waɗanda ke a fadar White House a matsayin wani ɓangare kawai na maslaha idan ana batun warware matsalolin Amurka ta fuskar jinsi. Bayan gangami akan tituna, sun kuma shirya wa ƙoƙarin sa matsi akan shugabannin ƙasar, hakan kuma ya haɗa da Kamala Harris, zaɓaɓɓiyar mataimakiyar shugaban ƙasa.
For her to not just be a symbol of our communities, but to be a fighter for our communities.
Ba wai kawai don ta kasance wata alama ta al'ummominmu ba, a'a, ta kasance mai yi wa al'ummominmu fafutuka.
And what we know is that on that stage, on election night, when the election was called, I should say, Kamala Harris specifically shouted out Black women and said that she was aware that we helped to push them over the finish line and that she was going to continue to hold the door open for us.
Abin da kuma muka sani shine cewar a wannan fagen a lokacin zaɓe, Kamala Harris musamman ta nemi mata baƙaƙen fata, kuma ta ce tana sane da mun taimaka ga samun nasararsu, kuma za ta ci gaba da sauraron mu. Yanzu kuma aikinmu a matsayin ƙungiyoyin kyautata rayuwa shine mu tabbatar da cewa ta yi abin da ta ce.
And now our jobs as social movements is to hold her accountable to that.
Shugaban ƙasa na kiran Black Lives Matter a matsayin wata alamar nunin ƙiyayya?
Yana magana ne game da ƙungiyar.
Batun irin tasirin da ƙungiyar ke son yi ga sababbin masu iya zama ƙawayenta a White House watakila ba wata babbar matsala ba ce, ganin irin tsamin dangantakar da ke tsakaninta da gwamnati mai ci.
Da yawan waɗanda ke haddasa tashin hankali a cikin biranenmu magoya bayan wata ƙungiya ce da ake kira Black Lives Matter.
Watakila dan Amurka sun kada ƙuri'ar ƙi da babban rinjaye akan wasu manyan masu sukar siyasar ƙungiyar Black Lives Matter ya sa ƙungiyar ta samu ƙwarin gwiwar samun kyakkyawan fata a gaba.
I'm heartened by seeing the ways in which the Black Lives Matter movement, but also, a number of other movements have really risen to the occasion and have brought forward, political thought and action that really reflects the best of who we are.
Na yi farin ciki da ganin irin yadda ƙungiyar Black Lives Matter da ma sauran ƙungiyoyi da yawa ba su yi ƙasa a gwiwa ba, kuma sun hito da ra'ayoyin siyasa da kuma matakin da a zahiri ya nuna ainihin yadda muke. Ina kuma jin ƙungiyoyinmu na nuna cewa akwai yiwuwar samun wata mahita ta daban.
And I think our movements are showing that a whole other way is possible.
Abin ya so samun rai sosai, kuma na gode Allah da ya sa na ga irin wannan lokaci.
And I'm very moved and grateful to be alive for such a time as this.
A fagen wasannin Premier League kuwa, Fulham ce take da doke Leicester da ci 2-1. Yanzu haka kuma West Ham na karɓar bakuncin Aston Villa. Kawo yanzu West Ham ɗin ta ci ɗaya, Aston Villa ba ta da ko guda. A ɓangare guda kuma Spurs ta koma saman teburi duk dai a gasar ta Premier League a wasan da suka yi a ƙarshen mako da suka yi kunnen doki da Chelsea. To za ku samu dukkan waɗannan bayanai ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Amma yanzu Badriya Tijani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.